Ba mamaki wani maƙiyi ya sawo ka a gaba, ya matsa maka, ya takura maka. To kai kuma ka tashi tsaye da yin addu'o'i na neman dafa'i da neman kariya daga sharrinsa. Ba wai kana neman cutar da shi ba, a'a, kai dai kada cutarsa ta same ka. Kake ta addu'a, kake ta dafa'i'ika. To ta yiwu kana so ka gane cewan yaya matsayin dafa'i'ikan nan da kake, ya matsayin ijaba, ya matsayin cin nasararka a kansa. To ta yiwu zaka yi ta wasu mafarkai da ake nuna maka amsarka, amma da ke baka sani ba, sai ya zamana ka rasa gane hakan, kuma kana da buƙatar ka san hakan. To akwai mafarkai da suke nuna amsa addu'a, mun sha bayani a kansu. To akwai kuma wato mafarkan da su musamman in ka gansu, to alama zaka ci nasara akan maƙiyinka ne. Ba zai ga abin da yake so a kanka ba. Don haka na tattara mana mafarkai guda biyar daga ciki, wanda idan ka yi su, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, bushara ce ƙasaitacciya da take nuna cewan dafa'inka yayi kyau, wato maƙiyinka ba yanda zai da kai. Abinda Bahaushe ke cewa nan gani nan bari. A bi mu a wannan bidiyo don sauraron wayannan mafarkai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan mafarkai guda biyar wanda suke nuna cin nasara akan maƙiyi. Na farko, mafarkin wato ma'auni. Ma'auni kowane iri. Ma'aunin nan kaman ma'aunin sikeli, ma'auni na koda kwanon awon abinci da shauransu, irin wannan. Ka gan shi a mafarki amma a matsayin ma'aunin. Da ma'auni na nauyi irin na abubuwan da ake ga auna gwal da shauran wani abu da za a saka a ga nauyinsa, a ga tsawonsa. To wannan al'amura duka irinsu. Don haka sukan yi nuni a bisa cin nasara akan maƙiyi wannan. Abu na biyu, asma'un nasr a mafarki, sunayen nasara. Kaga an rubuta a bango ko a ƙasa, ko an furta, ko wani mutum mai sunan nasara ɗin. Misali, Nasir, Nasir, Nasira, Nasira, Abdul Nasir. Wayannan sunaye duka sunayen nasara ne. To idan ka ji an faɗe su ko kaga an rubuta su a bango, ko kaga wanda sunan shi kenan, sawa'an a mafarkin sunan shi kenan, har waje ma sunan shi kenan, ko kuma a'a, a mafarkin ne aka ambace shi da wannan suna, to wannan bishara ce ƙasaitacciya da zaka cimma nasara akan maƙiyinka. Abu na uku shine Alƙur'ani mai girma. Kai mafarki kana karanta shi, ko kana ɗauke da shi, ko ka gan shi a guri, to wannan duka yana nuni a bisa wato samun nasara akan maƙiyi. Abu na huɗu shine mafarkin alƙali. Mafarkin alƙali shi ma yana yin nuni a bisa cin nasara akan maƙiya, dafa'inka yayi kyau, maƙiyanka ba yadda za su yi da kai. Abu na biyar, sai kai mafarki shi maƙiyin naka ya rasu. Maƙiyin naka ya rasu. To wannan bishara ce ƙasaitacciya ta cewa ba yadda zai da kai. Zai buga ya bakka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya mana kariya da kariyarsa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalam.